Wannan shine karo na kusan biyar kenan da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi waƙa, sai dai kuma wannan shine karo na farko da ya yi waƙa akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya da kuma irin ƙunci da talakawa ke ciki, wanda ya habanci zuwa ga gwamnatin Najeriya ɗin, inda ya saki sabuwar waƙar tasa mai taken "Tinubu ya lalata ƙasa". Kamar dai yadda a yanzu ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa da kuma yadda waƙar ta kasance. Ma masu kallo da masu sauraro fa, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, muna ga mai roƙon ku da idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko fa, da a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe. Muna godiya. To dai a yanzu haka shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya saki sabuwar waƙarsa mai taken "Shugaba Tinubu ya lalata ƙasa", inda a yanzu haka a ta dalilin wannan waƙa da Rarara ya yi ya sa al'ummar jihar Kano da ma dai na wasu jihohin a Najeriya sun fara masa kallon mutunci, wanda a kwanakin baya, idan ba ku manta ba dai, a dalilin abubuwan da mawaƙi Rarara ya yi da kuma irin shirar da aka yi da shi a shafin DCL da kuma Freedom Radio, mutane suna ta jin haushinsa, wanda a kwanakin baya wayanda suka kalli shirar sun ji irin ra'ayin da Rarara ya bayyana akan halin da Najeriya take ciki, wanda ya bayyana ma cewa Najeriya tana farin ciki. Sai dai kuma wannan shine karo na farko da ya fito ya bayyana Najeriya tana cikin ƙunci, domin kuwa a dalilin wannan waƙa dai mawaƙin ya samu karramawa daga wasu gwamnatoci daga ƙasar tamu ta Najeriya ɗin. Kuma a yanzu haka bara mu kawo muku wani kaɗan daga cikin wani bidiyo da muka samo daga shafin YouTube ƙarƙashin jagorancin Gaskiya 24, wanda bidiyon zai ƙara tabbatar muku da cewa Rarara ya tabbatar da halin da Najeriya take ciki. Wannan dalilin ne ma sa ya saki wannan bidiyon. A yanzu haka bayan kun kalli wannan bidiyo, muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kannywood Update.